Assalamu alaikum. Ni dai ni ne Shehu Hassan Kano, kuma ban da wata doguwar magana kai tsaye wajen bayyana wa wato dukkanin mai sauraro a ko'ina yake wane ne ni a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Ai da an ce Shehu Hassan Kano.
Na'am.
Ta Turawa, end of discussion. To Malam Shehu, ina maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
To, barka ka dai.
To, an ce dai abin na yi ne. Kowa yana so ya ji ya kuma ga wanda yake so ya samu labarin shi daga gare shi.
Haka ne.
Na tabbatar da dubun dubatan masoyan da ke gare ka a Sakkwato, farkon abin da za su so su fara ji daga gare ka shine tarihin rayuwarka, musamman waɗanda ba su ta'amali da manyan wayoyin da za su iya binciken tarihin na rayuwarka ɗin. Za su samu?
Eh to, za su samu amma a taƙaice.
Ba damuwa.
Eh, wato da farko dai ni kamar da na yi bayanin, ni ne Shehu Hassan Kano. An haife ni kamar shekaru 54 da suka gabata a cikin birnin Kano a unguwar Fagge. Kuma a nan na yi karatuna na Islamiyya kamar yadda yake wato a tsare a ƙasashen Hausa. Kuma a nan Fage na yi karatuna na primary, sannan kuma a Kano na tafi karatuna na secondary. Sannan daga a Kano kuma na yi karatuna na gaba da kuma sha'anin secondary din. Tsawon lokaci wato na yi koyarwa bayan karatu, sana'a daban-daban dai wanda zan iya kiransu.
Inda aka san baka
wanda dai yawwa, wanda aka san baka ne dai. Tunda kaga baya ga dako na yi a caɓa, na yi ɗan tasi, na ba a kori kura.
Ikon Allah.
Na ma babban mota. Sannan kuma ni jami'in tara kuɗin shiga ne, ma'ana revenue collector ne a ƙaramar hukuma. Amma kafin lokacin nan kuma na yi aiki a kamfani. To tattare da duk waɗannan abubuwa da suka zagaye ni, to kuma a haka dai aka samu kai a cikin sha'anin wasannin kwaikwayo, tun daga daɓe aka zo rediyo, aka shiga talabijin, kuma muka samu kanmu a layin home video, wanda kusan mu ne ma muka samu muka fara.
Dama wannan ya kai ni ga gaba da zan so kusan ire-iren ka zaka ga a wasan daɓe aka fara.
Kwarai da gaske.
Kai a tasowar ka a wasan daɓen kamar da suwa ka faro, kuma kamar za mu iya kinta ta shekaru aka wannan ɗin?
Eh haka, wato shi wasan daɓen zan iya cewa wato ni dai kam na fara shi ne kamar cikin shekara ta 1981 zuwa da biyu. Lokacin nan ina aji biyu a secondary a unguwar Fagge. Wato yau yawan wanda muka fara yin wasannin daɓe da su da dama su yanzu babu su, sun rasu. Domin wanda ya kafa mana ƙungiya ta farko da muka fara yi ta wasan daɓe mu a unguwar mu ta Fage a Kano, Sunusi Galadima ne. Sunusi Galadima kuma shine Galadiman Fage a wannan lokacin. To amma ya rasu. To kuma bayan wannan wasanni na daɓe cikin shekara ta 1986 kuma sai na shiga ƙungiyar rawar ƙoroso. Wanda kuma na rawar ƙorosan bar ganin jikin nan nawa yanzu, ko yanzu aka busa sarewa zan dan iya taka wani abu.
Wato barazana ce jikin.
Yawa, eh, amma ko yanzu aka busa sarewa zan iya dan tattaka abu da zan iya yi.
Iko Allah.
To bayan wannan kuma sai muka shiga rediyo, daga rediyo kuma shine muka shiga talabijin. Yau yawan waɗanda muka yi wasan nan da su tun daga masu koya mana har waɗanda suke sa'anni wajen yin babu su. Dan da damar su sun rasu. Akwai waɗanda zan iya ga cewa sa'anni na ne a cikin wannan masana'anta, irin su Ibrahim Mandawari, irin su Kabiru na Kwango, irin su Kabiru Mai Kaba, irin su Malam Usaini Sula Koki. Ba sa'anni ne ba na shekaru ba, sa'anni ne na sana'ar. Kwarai da gaske, wanda duk cikin su nan inda akwai wanda ya fara yin wasan kafin ni in zo, to bai wuce dai kaman ya fara da shekara 1 ko 2 ba na zo. To kaga ai za mu iya cewa tare muka taso gaba da ƙwarai da gaske.
Waɗannan dai shine tarihin rayuwarka.
Eh, amma Yawa, amma ban cika tarihin ba tukuna sai na gaya masu sauraro cewa ina da aure kuma
cakuɗe da sana'ar. ina wannan na aje shi kusan daga ƙarshe.
To da ƙarshe, to shikenan.
Eh, sirrin daga ƙarshe ne a shi.
Gaskiya.
Amma dai kafin don mu kai ga wannan, na san da yawa wancan lokacin ko da an san ka a wasan daɓe, wasan rediyo da kuma kila ita gidajen talabijin. Aka ga takaitattun mutane ne a jihar Kano kila da wasu kusan irin waɗannan jihohin. Amma yanzu Shehu Hassan Kano ya Ya zama abin ƙasa ga baki ɗaya, saboda har wasu a fina-finan Turanci kana fitowa.
Gaskiya.
In tambaye ka akan yaushe ne kuka sami kanku a Kannywood ɗin, shine abin da nake so in ji.
To, wato ita Kannywood ai wato suna ne wanda aka kafa shi kamar da wasa. Domin dalili, da farko sunan ƙungiyar ai Filmmakers Association, ba Kannywood ba. Filmmakers Association. Amma da wannan sunan aka yi mata rijista, da kuma wannan sunan aka kafa ta. Eh, kuma an kafa ta ne kamar shekaru za su kai kamar 30 nan baya. Kwarai da gaske. Dan kwana-kwanan nan ma nake ta jin shirye-shiryen da ake ƙoƙarin yi na yin wani biki da muke so mu kira shi a Turance Kannywood at 30.
Ma'ana anniversary kenan.
Anniversary kenan. To kaga shekaru 30 baya aka kafa ita wannan ƙungiya ta Filmmakers Association. Amma bayan an kafa ta, sai zamana a lokacin nan jihohin da suke kewaye da Kano suna da masu shirya fina-finai a gidajen talabijin. 'Yan drama kenan. Suna kuma da masu yi a gidajen rediyo. Zan iya cewa in ka duba abin, shi home video din a yi shi a kai kasuwa a siyar, a Kano aka fara.
Allah sarki.
Kuma waɗanda duk suke kewaye da mu daga wasu jihohi, ai da nan Kano suke zuwa mu yi aikin da su, su koma. Har Allah ya sa kuma suka samu matsayi da kuma ƙarfin da su iya kiran mu kuma mu je can garuruwan, mu je mu gabatar da shirye-shiryen da duk ya kamata mu gabatar.
Ikon Allah. Kamar kila irin su Kaduna, Jos da sauransu.
Kaduna, Jos da sauransu, har Sokoto ɗin ma.
Sokoto.
Har Sokoto ɗin ma. Saboda ai zan iya tunawa tsawon lokaci wanda ya fara kai ni Sokoto domin gabatar da shiri wani ɗan kasuwa ne wai shi MZ Faru. So MZ Faru a wannan lokacin yana yin harka ta wato mai ɗaukan nauyi kuma mai shiryawa. Ma'ana executive producer ne kuma shi producer ne.
Producer, haka.
Yawa, kuma sannan marketer ne. Tunda ɗan kasuwa ne da a lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya,
Domin fina-finan nasa da ya yi, shi ya yi marketing abinsa kuma shi ke sai da abinsa. Tunda zan iya tunawa akwai wani tsohon fim ɗinsa da muka yi a Sokoto, wai shi Nasaba. Nasaba, ina ga yanzu shekarun yin Nasaba ai sun haura 20.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Tsohon fim ne kuma da ya sharafi a wancan
Ya yi sharafi a wancan lokacin. Bayan Nasaba kaga akwai su irin su Kwalli. Kwa gani? To su ma duk dai nashi ne. Da su da akwai yi fina-finai da dama dai. Saboda haka kaga wayannan fina-finai su aka yi a lokacin nan da kuma wasu ɗaiɗaikun su wanda wasu ma ba zan iya tuna sunayen nasu ba. Tunda bayan yanzu zai faru ai mun yi karo da producers daban-daban daban-daban, wayanda kuma an samu wasu fitaccen daraktoci daga Sokoto ɗin ma wayanda suka gabatar da shirye-shirye muka.